Babangida kenan da muka je muka ɗauko ɗaya daga cikin waƙoƙin shi, inda ya mana bayani akan yadda cefane yake da kuma harkoki na abubuwa na zamantakewa na aure gabaki ɗaya. Lokaci ne da za mu sada ku da abokin aikinmu, inda zai shigo ya baje mana koli a madubi.
Assalamu alaikum.
Barka da kasancewa da mu.
To, barkanmu dai. Hajiya Aisha.
Na san masu kallo za su ga sabuwar fuska, inda yana ɗaya daga cikin mutanen 'yan Barka da Safiya, inda za su dinga mana baje koli a batu na madubi. Haka yake. To, za ka mana bayani ko kuma baje mana koli a wannan.
To, masu kallon, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Kamar yadda Hajiya Aisha ta gabatar da ni, suna na Salisu Umar Salinga. Kuma zan riƙa kasancewa tare da ku a wani ɓangare na cikin wannan shiri na Barka da Safiya, inda zan kawo mana madubi. Kowa ya riga san madubi. A madubi ne wani abun da kake duba. To, a wannan shirin madubi ne na dubawa. Za mu riƙa duba ainihin al'amuran mu, ababen da mu muke aikatawa da hannayenmu. Wato za mu da turanci aka ce mishi reflection kenan ko? Hajiya Aisha?
Haka yake, wato abin da kake kallo zahiri.
Madalla.
Haka yake.
To, yau za mu duba ne akan abin da ya shafi adamtaka. Kowa ya riga san aka ce adamtaka, hankalin mutum ya karkata zuwa gurin tausayi.
Haka ne.
A halittar Allah gaba ɗaya, har da mala'iku, Allah ya fifita ɗan adam.
Fiye da komai.
Wani zai ga girman mala'ika, to ya za a yi kuma ɗan adam ɗan ƙarami? Saboda ɗan adam yana iya sarrafa komai da ka sani a duniya, komai girman shi.
Duk ƙanƙantan abu.
Hatta dutse, kaga dai girman zai, amma Allah ya ba mu abin nan da sauransu.
Zai narka ya fasa.
So wannan shi yasa muka fi kowa daraja da kima a duniya kuma a gurin Allah. Akwai wani abu da ya faru na zahiri, tun da yanzu ana rayuwa ne na social media. Ko da mutuwa mutum zai yi, wani lokaci ba za a taimake, za a ɗauko wai ana abin har sai ya mutu.
Wanda baya garin ma za ka ga ya ɗauka yana ɗorawa.
Kamar yadda aka faɗa, tausayi ya yi ƙaramci.
Yawwa.
Inda zaka ga mutum yana mutuwa, ana gani ko accident na faruwa, amma ba a ɗauko wajen taimakon, sai dai a ɗauko hotuna ko bidiyo ana nuna cewa wani abu na faruwa, ko kuma ka ga cewa kamar mu mata ana ɗauke mana jaka da wayoyi, amma ana gani babu taimakon wani da zai zo ya taimake mu, sai dai in abu ya faru a ce ai muna hange, ko kuma ga bidiyo mun ɗaukar miki da ma sauranki.
Wani ma zai maƙale ne ma ya ɗauka.
Haka ne.
Saboda ya samu followers kuma ya nuna mabiya.
Dan ya nuna
Haka
To, amma a wannan bidiyo din sai muka dan samu bambancin haka, saboda wani bawan Allah ne, duk da an ɗaukan, amma kuma an taimake shi.
Na farko kaga yadda yaron nan ya faɗi, kuma batu ne na yunwa, inda aka zo aka taimake shi da abinci, kuma aka matar take nuna mishi cewa ta taimake shi, ka je ka gaya ma 'yan uwanka mu al'adarmu ko kuma mu muka taimake ka akan irin wayannan abubuwan. So kaga cewa abu na taimako, a yadda muke nuna ƙabilanci a tsakaninmu na addini bai kamata ba, inda a Plateau State yana garin nan yana ɗaya daga cikin abubuwa da ake
Da ɓangaranci na
Wanda suka kamarin Suna ƙaurin suna game da wannan zamantakewa.
abu na addini. Ƙwarai da gaske. Zaka cewa idan ka shiga wani ɓangarorin da ba naku ba, sai aga cewa wai an rasa rayuka da sauran makamancin haka. Akwai na kirkin, akwai kuma waɗanda ba na kirkin ba. Na farko zaka ga cewa taimako yana fitowa a kowane ɓangare, kuma wanda muka sani, wanda ko a musuluncinmu zaka cewa akwai, in ban manta ba ma, sorry, kafin na yi nisa, kar ka manta a lokacin faɗa na farko da aka yi na Plateau State, akwai wanda ya yi suna wanda har kyaututtuka aka bashi.
Wanda ya ta taimako.
Inda ya taimaki mutane, ya kulle su a cikin gidansu, ya ce kuma ba za a ya taɓa a taɓa su ba.
ba wanda sai taɓa su.
Ina ganin award ɗin da aka bashi har gobe ana bashi kyauta da award irin wannan taimakon da ya yi. So kaga ire-iren irin waɗannan mutanen suna nan da yawa kuma suna yi.
To Aisha, dama musulunci ya tarar da tsarin zamantakewa na kowane wanda ke bin wani addini wanda ba naka ba, saboda wannan kyautatawar zai sa ya ga abin da kake daidai ne, watakila har ya sha'awar nakan. Kuma kamar yadda ya faɗa, adamtaka sunan wannan wato maudu'in da ya ɗauko.
Yana da faɗi.
Idan har kana son ka yi adalci a rayuwa, ko a shugabanci ne, ko a zamantakewa na waye, to dole ya kasance kana kallon kowa a matsayin ɗan adam, ba wai a matsayin addini, yare, kabilanci da sauransu.
Haka yake.
In har ka ce za ka kalli addini ko yare ko kuma bangaranci, to ba za ka taɓa yin adalci a rayuwarka ba. Kuma kamar yadda Ubangiji ya faɗa cewa aka ce ginin sa ne, duk wanda ya kashe wani ɗan adam ya rusa masa ginin sa. To kaga shi ba kai ka halicci mutum ba, ba kai ka kai mashi wani abu ya girma, to dole ka kalle shi a matsayin ɗan adam wanda ya aje shi, ya san dalilin da ya sa ya aje shi ya bar shi a wannan yanayin, duk addinin da yake yi.
To in muka koma kuma da wasu ɓangarori, ɗan adam ba ƙaramin daraja ne gare shi ba, kuma wulaƙanta ɗan adam yana da illoli na ɓangare daban-daban.
Na farko, duk inda ka bi ka wulaƙanta wani ko kuma ka ƙi taimakon shi, sai ka ga abin ya dawo gare ka. Kai kuma wata ran wasu abin zai iya faruwa da kai. Idan ya faru da kai, hakan bai faru da kai ba, ya babu wanda ya taimake ka, ya za ka ji? So shi yasa taimako ga ire-iren irin wannan abubuwan suna da yawa. Bambanta addini ko kuma wani yare, ina ganin ba abin yi ba ne. Shi yasa duk inda ɗan adam yake nan, darajan shi ba ƙaramin daraja ba ne, kuma duk inda yake yana da kyau ka kyautata mishi kuma ka ɗaukaka shi.
Aisha, kin ma ka san abun da kun san abun da ya bani tausayi a cikin wannan bidiyon ma, lokacin da aka bashi abinci ya fara ci, da ya fara farfadowa ya gane, sai ya fara cewa wai sauran zai kai makannin shi.
Yawwa, ni kaina na so in ɗan tofa albarkacin bakina a wannan, domin kaga kamar yadda ka ce ya farfado, yana fara ci sai aka ce wannan fa zai kama yan uwan
To saboda Yan uwan shi.
Aka ce cinye za a kara musu.
Kaga shi ma adamtaka ne akan adamtaka.
Adamtaka.
Sannan na biyu kuma, kamar yadda Hajiya shi ta yi magana, babu shakka wannan jiha na Plateau ta yi ƙaurin suna ƙwarai da gaske.
Na addini.
Domin tsakani da Allah wannan babban saƙo ne. Mafi yawancin mu mun kalli wannan bidiyo din, amma ba mu mai da hankali a saƙon da yake ciki ba.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Kai ma kanka ka faɗa, ita ma ta kalli bidiyon. To mafi yawanci haka ne, in ba fa an fito an muku tafsirin abin da ke cikin bidiyon ba ne, mafi yawanci duk haka za mu ta wucewa. Kuma saƙonni ne wanda yake yana da kyau mu sa su a zakatanmu kuma mu ɗabbaƙa su a tsakankaninmu. Kin faɗa, kowa ya sani wannan musulmi ne, wannan kirista ne, wannan kuma kwata-kwata ba shi ma da addini. To amma matsalan guda ɗaya ce, ba fa wanda ya san waye dan wuta dan aljanna, Allah kaɗai ya sani.
Kuma ni abin da ma nake duba shine ba wayonka ba ne, ba dubararka ba ne ba kaga cewa ka tsinci kanka a wannan addini da kake har kai da cewa daidai kake.
To me yasa za mu Ganin dama Allah ne.
Ai baka ga cewa akwai wasu wanda aka ce wata ta taimaki kare wanda ya yi sanadiyyar ta shiga Aljanna.
Allah ne. aljanna.
So ire-iren irin waɗannan malamai da suke fassara na wasu abututuwa wanda bai dace ba, wasu su kira mata, su kira batu na cewa abin da kai dan wuta ne, wance bai dace abu, ina ganin duk ba abin yi ba ne.
wani dan wuta ne kawai.
Kuskure ne.
Kuskure babba ne da ake yi. Ko kuma kana ganin wannan dan ba addinin mu ɗaya ba, kai ne mai addini daidai, kai ne mai yin daidai, baka san cewa wannan ƙaramin abin da yi ba zai iya zamto ya zamto silan shigan shi. Yanzu wannan matan, kana ganin wannan kyautata mishi da ta yi, kasan irin ladan da za ta samu na wannan kyautata mishi na abinci. Akwai batu na ciyarwa da yake da mahimmanci, wanda ko a musulunci gaba ɗaya an yi batu na ciyarwa. To in ka duba batu, duk inda aka ce mutum mai ciyarwa, ana ma ƙara maka shekaru ba don komai ba wannan ciyarwa ɗin. To me yasa kyautatawa na abinci ba za mu ɗauke shi abu mai kyau ba? Mu koma ga batu na al'umma gabaki ɗaya, ana cikin yunwa, ana cikin halin haƙula'i, amma za ka gani wallahi kai kana cikin jin daɗi, ɗan uwanka ko maƙocinka bai ci wannan abincin ba, kuma ba za ka iya taimakawa mishi ba, ka kai mishi ko da kwano da kaɗan ne, ko da ba yawa. Wannan batun da muka gani ko bidiyo yana nuna mana cewa kyautata na abinci yana da muhimmanci. Duk yadda abinci yake, wanda bai ciki ba ka kyautata mishi, baka san irin halin da wannan yake da ɗan uwan shi da wasu abokan ta kanshi da sauransu. In muka duba batutuwa na ƙasashen waje, za ga cewa an nuno ƙaramar yarinya ta yi sata, ta gudu da abinci, ta je ta kai. In aka bi bidiyon za ga cewa ta bi ta kai ma ɗan uwanta da wani abu nata. Wannan kuma sai ka gani mutumin da ya ga tayewa ta tasa har ya mata kyaututtuka da sauran ƙwarai da gaske ya kawo irin wannan.
ya koma ma ya siyo
Duk mutum da ya aikata irin wannan abin bai tunanin kanshi, yana tunanin ɗan uwan shi nan da bai ci abinci ba, ƙannansa da uwarsa shi yake tunawa. Ka san mu ƴaƴa ta tausayi ga iyaye.
To Aisha, kin yi magana sosai a wannan, kin gama, amma kuma a baya akwai wata magana da ta yi ta cewa yanke mutum hukunci kai tsaye dan wuta ne. Wannan kalmar ina son yi magana saboda idan har a ce mutum za a yanke masa hukuncin cewa dan wuta ne tun yanzu, to ba za a yi hisabi ba kenan. Saboda ai ana yin hisabi ne saboda a tabbatar a baka takardar ka, sai ka fi karɓa da hannun hagun a tabbatar da cewa wutar zaka shiga, wannan kuma ya karɓa ta dama zai shiga aljanna. To kaga a wannan lokacin da ake yanke na wuta da na aljanna, amma a yanzu nan bai saka cewa ne ka kalli wani ka ce wani dan wuta ne ko wance yar wuta ce ba.
Akwai magana da ta yi yanzu, mafi yawancin mu kuma ba mu haikato shi ba. Abin da sa ce mafi yawanci ba mu haikato shi ba shine ta yi maganan sallah, sai ta yi maganan aiki, har ta ba da misalin wata karuwan da kamar yadda labarin ya zo mana. Yar kaga kyautatawa ne, you understand? So a nan kaga kyautatawa wani abu ne wanda ke Za ka yi kuma Allah zai iya ganin shi akan wani abu wanda zai iya saka aljanna, ko da tsinke ka ɗauke shi a hanya.
Haka ne.
Ba ruwan Allah da abun nan ɗin, sai ya ce kai je ka aljanna shehu.
Kai sadaka. Gaskiya ne wannan.
Aisha ta ga wani yana jin kishin ruwa a mota, ta saukar da glass ga fiye wata, sai Allah ya ce Aisha je ki aljanna.
Ba shi.
Ita ta manta ta yi. Ka gani wancan matan yanzu Allah zai iya bata aljanna saboda kyautata, ba abin da ya haɗa ka za ka tambayi Allah ne ina ruwan shi.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani, to da fata Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Amin summa amin. To masu kallon mu, ina fata kun ilmantu. Kyautatawa ga ɗan adam yana da muhimmanci. Ciyarwa yana ɗaya daga cikin abubuwa da ya kamata mu dinga duba. Ganin cewa ka ci ka ƙoshi, ka dinga duba mutanen da basu ci ba da halin da ake ciki, da kuma kyautata da yawan yin sadaka na abinci. Kamar irin wa'annan abubuwan da ke faruwa, akwai mutane, akwai dubbin su da suka mutu da ire-iren irin wannan yunwa da kuma halin da muke ciki.